ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana Alhamis 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da nawa ga watan 12 ko? 12 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci mai albarka na Juma'a na Kandigar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A wannan kuma shine darasinmu na 22 a wannan shekara a wannan masallaci a wannan shekara. Sannan kuma shine darasinmu na 25 a cikin Suratun Nisa. Wannan shine darasi na 25. A alarama a jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 67, yau 66 ko? Afuwan, 65. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 65. Yau in Allah ya da za mu tashi farkon aya ta 66. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da yake daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anna katabna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim. An a nan ana ta bayani akan sha'anin munafikai tun daga wata aya, eh? Tun daga aya ta wato 60 daidai, ko ba haka ba? Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. To har yanzu dai magana ce ake ta yi akan munafikai. Allah ya ce walau anna katabna alaihim, inda a ce mun wajabta a kansu su suwa su munafikai. Kun gane ko? A ne qutilu anfusakum, mu ce da su su kashe kawunansu, mu ce wajibi ne mun wajabta akan ku Ku kashe kawunan ku, ku munafikai. Aw ikhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajenku. Wato kamar yadda Allah ya yi wa Banu Isra'ila irin wannan, mun gane ko? Ya fitar da su daga gidajensu, aka ce su kashe kawunansu. Faqtulu anfusakum ko zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum. Haka aka ce Banu Isra'ila su je su kashe kawunansu. To su ma innan munafikai, Allah subhanahu wataala ya ce da za su wajabta a kansu su kashe kawunansu, kun gane ko? A wurin ko kuma su fita su bar wato gidajensu, kun gane ko? Allah ya ce to da an ce su yi hakan, ma fa'alu, da ba za su aikata hakan ba. Kaga su ma ai me Banu Isra'ila, Yahuda sun aikata ko ba su aikata ba? Su ma ba su aikata ba. To kaga munafiki da Bayahudi tare suke, ko ba haka ba? Dan juma ne da dan jummai. Al-kufru millatun wahidatun, kafirci wato hanya ce guda ɗaya, kun gane ko? Ko da sun saba a junansu, amma idan suka zo kan musulmai, menene me suke yi? Alama tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Idan suka zo yaƙan musulmi, sai su ne sai su haɗa kai, ko ba haka ba? Sai su yi amfani da makami guda don su murkushe musulmi, kun gane ko? Amma idan wato suka ja da baya, suka rarrabu, Allah ya ce zukatansu a rarrabe yake, ba a kai ba a hanya guda suke ba. Me zai nuna maka haka? Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa qalatul yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatul nasara laysat yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Junansu suna kafirta juna ne, kowanne daga ciki yana ganin wani batacce ne, wani dan wuta ne, haka suke.
Na'am.
Ba Yahude yana ganin ba Nasari ɗan wuta ne, batacce ne. Kai, wa iyazan billah, Yahuda a gurin su Annabi Isa ma sun kafirta shi, sun bayi mai, sun ce ba ma dan halal ba ne ba, wa iyazan billah, ko ba haka ba ne ba? Sun masa kazafi, kun gane ko? Nasara su ma Kiristoci kenan, mabiya wanda suke iddi'a'in sun bi Annabi Isa alaihi salam, su ma suka ce wato Yahudu laysat ala shay, kun gane ko? Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, su ma suka ce Yahuda ba akan komai suke na addini ba. Su ma Nasara suka ce, Yahudu suka ce Nasara ba akan komai suke na addini ba. Kaga kenan idan suka zo kan musulmai sai su zanto al'aduwul mushtarak, kun gane ko? Maƙiyi wanda suka game kai dan su yaƙi ne musulmi. Suna iya game kai su yaƙi musulmi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin kafirai duka wato iri ɗaya ne? A'a, suna da saɓani mai tarin yawa, amma suna ɓoye saɓanin su lokacin da za su yaƙi musulmi. To shine mu a nan nake jan hankalin ɗan uwa musulmi. Dama Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, mu haɗe kanmu a matsayin mu na musulmai, mu bar duk komai, kowa ya ƙyale son zuciyarsa ya zo a kaɗa kan littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka inganta. To shikenan sai mu yi ƙarfi mu iya yaƙar kafirai. Amma matuƙar wane zai zo da son zuciyarsa, wane ma zai zo da son zuciyarsa, to ba za mu samu wannan haɗin kan ba da Allah subhanahu wataala ya ce mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, domin haɗin kai a cikinsa nasara take, kun gane ko? Wala tafarraqu, haka Allah ya ce ku haɗe kai kada ku rarraba. A wata ayar Allah ya ce idan kuka rarraba ƙarfin ku zai tafi, ko ba haka ba? Wato duka wata zahaba rihukum, ko ba haka ba? Ƙarfin ku zai tafi. Wa tafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ku rarraba sai ƙarfin ku ya tafi. Daman daga an rarraba sai ƙarfi ya tafi, ko ba haka ba? Shi yasa masu hikima suke cewa kamar yanzu ka ɗauki wato tsintsiya ne, in ka bazar da ita, ka kwance ta, ka watsa ta, kowanne in ka ɗauki guda kana iya kalle shi, ko ba haka ba? Amma idan ka haɗa ta guda, Ka ɗaure, za a iya karya tsintsiya? To shine har Bahaushe yake cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, haka ake so. Amma ka zamto a haɗe kai akan gaskiya, ba a haɗe kai akan ƙarya. In aka haɗa kai akan ƙarya, to haɗin baki sunan wannan, shi kuma munafunci kenan. In gane ko? Abin da ake so, wa tasmu bi hablillahi jami'a. Hablillah suka ce Qur'ani, wasu suka ce hablillah al-islam, wasu suka ce hablillah shine la ilaha illallah. Duk waɗanda suka fassara ba ta da cin karo da juna. Asalin rukunin musulunci na farko la ilaha illallah. Ba ka iya yin musulunci sai da Qur'ani, wanda ya fassara shi da Qur'ani. Hablillah wanda ya ce addinin Allah, to shine dai musulunci ɗin, ko ba haka ba? To kaga kenan in za a haɗe kai, za a haɗe shi kai ne akan me? Tafarkin Allah subhanahu wataala. To kun ga muminai, wato musulmai su suke da buƙatar haɗin kai, ba kafirai ba wanda suke akan ɓata. To hadda kafirai da munafukai, kun gane ko? Yahuda da nau'ikansu da mushrikai da munafukai wanda suka yi da'awar musulunci suna iya haɗa kai don su yaƙi ne musulunci. A haka har yanzu a duniya haka abin yake. To me yasa musulmai su ba za su haɗe kansu ba, su haɗa kan kalmar la ilaha illallah da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisan da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu samu ƙarfi. To a nan Allah yana ba mu labari cewa munafukai da dai Allah subhanahu wataala zai ce su kashe kawunansu, aw yakhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajenku, gane ko? Ko dai ku kashe kawunanku, shine uqtilu anfusakum, wala anna katabna kenan, da za mu wajabta musu kenan, da za mu wajabta alaihim akan su, an iqtulu anfusakum, mu ce da su ku kashe kawunan ku, kun gane ko? Aw yakhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajenku, kamar yadda aka yi wa Banu Isra'ila, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala ya ce faqtulu anfusakum ko fataba alaikum, ko ba haka ba? To duk basi ba su ma wa'annan Allah ya ce ma fa'aluhu, da ba za su aikata hakan ba, illa qalilun minhu, sai dai kaɗan daga cikin su. Kaga adalci na Ubangiji kenan, qalilun ɗin nan su ne wanda za su aikata kuma su dawo su imani, kun gane ko? Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai su munafukai za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi. Wannan wa'azi da manzon Allah yake musu, da wa'azi da Allah subhanahu wataala yake ta saukar da ayoyi, yake ta jan hankalin su tun jiya muna ta karanta ko? Daga cikin wa'azin jiya da muka karanta Allah ya ce me? Da dai za su zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su nemi gafarar Allah, ko ba haka ba? Sannan kuma wastaghfara lahum rasul, su nemi manzon Allah ya nema musu gafara a gurin Allah. Sai Allah ya ce me? Lakana khairan lahum lawajadullaha, afwan, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah mai karɓar tuba kuma mai jin kai mai tausayi. Kaga duka wannan menene wa'azin ne, shi yasa a nan ƙarshe Allah ya ce walau annahum, kaga aka ƙara annahum ta'kid, da a ce dai su munafukai, gane, fa'alu ma yu'azuna bihi, za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, gane ko? Kaga tun a Bakara ma Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu, kaga nan ma wa'azi ne. Ɗaya gurin ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda mu'minai suka yi imani, kun gane ko? Sai su duka dai a nan ɗin ba su ji wa'azin ba. To kaga wa'azi tun daga suratul Fatiha ake ta musu wa'azi, domin a suratul Fatiha ma akwai wa'azin, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga an nuna akan bata suke, wa'azi ne shi ma, a nuna cewa kai batacce ne, bai hure, ko ba haka ba? A nuna duk mutumin da baya kan tafarkin siratal mustaqima to ba ya nemi shiriya, ai shi ma wa'azi ne, in gane ko? Aka zo Bakara gashi nan muna ta ji. To gashi nan ma Allah subhanahu wata'ala yake cewa da a ce wato za su bi, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi Da dai a ce za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, min ta'atir rasul, na daga biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? A jiya ma ai mun karanto sababin nuzul na ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa bala fala wa rabbuka, ko fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, kenan ubangijin manzon Allah, Allah ya rantse da kansa, ko ba haka ba? La yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba, suwa? Munafikai. Kun gane ko? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta ka cikin abin da suka samu saɓani a ciki. Kaga duka wannan menene? Wa'azi ne, duka wa'azin ne, ko ba haka ba? Bayan kuma sun wakilta ka, sun sa ka kai musu tsakani, sun sa ka gaba, sannan bayan hukuncin ya tabbata, to thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba su samu a cikin ransu ba wani kunci ko wata damuwa. Kun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya ce mimma qadaita, ko cikin abin da kai ka hukuntar ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan ba abin da ya musu kaikai. Allah subhanahu wataala ya ce wa yusallimu taslima, sannan kuma suka sallama, suka mika wuya, suka yarda da abin da wato Allah subhanahu wataala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta musu. To kaga duka wannan wa'azin ga kuma shi yasa Allah ya ce to da za su, wato da dai cewa su za su aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi, za su aikata shi na da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kana khairan lahu, da ya zanto alkhairi gare su su wa'annan munafikai. Kun gane ko? Allah ya ce kana khairan lahu wa ashaddu, wa ashadda afwan, ko bidamma bil rufa, bil fataha, ka gani, wa ashadda tathbita, ko ba haka ba? Kuma da ya zanto shine mafi tabbatuwar wato zaman su akan imani wanda yake tabbatacce. Kun gane ko? Shine wa shadda tathbita, kenan la kana khairan lahu, da ya kasance alkhairi ne gare su, sannan kuma wa ashadda tathbita, kuma da tafi tabbatuwa ita wannan da tafi tabbatuwa wato ta kasancewa hanya madaidaiciya gare su, kuma da ya fi tabbatuwar imani gare su. Kenan bin wa'azin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu da kuma tsayawa akan wato abin da Allah da manzonsa ya gaya musu, to da sun yi wannan da ya fi zama alkhairi gare su, kuma da ya zamto shine mafi tabbatuwar imani, ai ta haƙiƙan imani, da ya kasance shine mafi tabbatuwar imaninsu, kamar yadda mai Jalalain ya faɗa. Kun gane ko? Shine wa ashadda tathbita, da ya kasance shine mafi tabbatuwar imaninsu, shine ta haƙiƙan li imanihi, wato da ya kasance shine mafi tabbatuwa imaninsu. To kaga wannan wa'azi ne wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa munafikai. Sannan Allah bai ƙyale su haka ba, sai ce wa idan, ka kalmar idan wasu malamai suka ce akwai tanwin iwadun an jumla. Kun gane ko? Idan ɗin nan daidai sai ka dawo da sun bi wa'azin, da sun ji. Kun gane ko? To shi yasa kalmar idan kamar yadda ta zo a cikin Qur'ani daban gurare daban-daban suna kiran shi a nahwu wato iwadun anil jumla, tanwinun iwadun anil jumla. Kenan idan mala ya ce ai law thabatu, kenan da sun tabbata, inda Allah ya ce wa ashadda tathbita kenan ko da sun tabbata kenan shine idan din haka zaka kaddara. Wa idan kenan da sun tabbata, la atainahum min ladunna, da mun ba su daga gurin mu, inji Allah subhanahu wataala, ne ajran aziman, wato sakamako wanda yake mai girma. Allah ya ce huwal janna, shine aljanna. Kun gane ko? To kaga Allah bai ƙyale su haka ba, sannan ya ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su hanya wacce take madaidaiciya, miƙaƙƙiya, ba za mu bar su su taɓe ba.
Duk yacce ta kai ta kawo, za su aikata abin da yake alkhairi ne, ƙarshe su aikata abin da zai kai su zuwa ga aljanna. Waɗannan ayoyi duka duka suna nuna ne Allah subhanahu wataala yana tausayin bayansa, ta yadda yake musu wa'azi, yake nuna musu ga hanyar tsira, ga hanyar da za su bi su dace, ga hanyar da za su bi ba za su karkace ba, ga hanyar da za su bi wacce za ta nuna musu hanyar da za su samu aljanna. Yasa a nan mala yake cewa walau, yana tun daga kan walau anna katabna alaihi, yake cewa walau aujabna ala haula'i munafiqina. Gani kamar yadda muka bayani, da za mu wajabta akan waɗannan munafikai almutahakimina ila tagut, waɗanda suka kai wato hukunci zuwa ga tagutu, ay yaqtula ba'dhum ba'da. Dan kawai ya ce ya za a yi mutum a ce ya kashe kansa kuma ya iya kashe kansa, kamar Allah ya yi abin da ya yi musu tsauri. A'a, a hukunta wani ya kashe wani ai ya fi sauƙi ko? Da a ce ka kashe kanka, da a ce wani ya kashe ka, kai ma ka kashe wani, ai ya fi sauƙi ko? Ko ba haka ba? A ce mutum ya ɗauki abin da zai kashe kansa zai mai wahala, ko ba haka ba ne ba? To shine malai fassara shi, ai an ya fito da ba'dhum ba'da, wani sashin su ya kashe sashi. Kun gane ko? Aw yakhruju, aw an yukhraju min diyarihim, ko kuma su fito, su fita su bar gidajensu. Kun gane ko? Sai malai ce mastajaba lizalika, kenan ma fa'alu shine mastajaba lizalika, ba za su wato amsa wannan abin da Allah ya ce musu ba, illa adadun qalilun min, sai dai adadi kaɗan daga cikin su. Kun gane ko? Sai malai ya ce duk yana fassara ayoyi ne, ya ce walau annahum, a gani, istajabu lamma yansahuna bihi lakana dhalika nafi'an lahum. Yana fassara walau annahum fa'alu ma yu'azuna, sai yake cewa kaga da za su amsa abin da aka yi musu nasiha da shi, da ya kasance hakan wato zai musu amfani. Wa aqwa li imani, yana fassara wa ashadda tathbitan, kaga da ya ƙarfafa musu imaninsu, shi ma ya fassara wa ashad tathbitan. Mai Jalalain ya fassara ashaddu tathbitan, ya fassara shi ta haqiqal imani, tabbatar da imani. Shi kuma nan su malam sun fassara cewa wa aqwa li imani, da ya fi zama ƙarfafa ga imaninsu. In gane ko? Sai ya ce wala a'tainahum min indina thawaban azima, kuma da mun ba su daga gurin manzo Allah. Wannan Indiya tana nufin khassa, in sun yi imanin kenan. Kun gane ko? Wato da mun ba su daga gurin mu wato lada, shine thawaban aziman fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Kun gane ko? Kuma a bugu da ƙari, wala arshadnahum, kuma da mun shiryar da su, wa waffaqnahum, kuma da mun datar da su, ila tariqillahi alqawi, zuwa ga hanya ta Allah miƙaƙƙiya mai ƙarfi. Kaga duka wannan sakamakon ne bin wa'azi. Sakamakon bin wa'azi, Allah yana saukowa da mutum alkhairi. Duk mutumin da yake sauraron wa'azi dan ya gane, to Allah yana shiryar da shi. Kun gane? Mai sauraron wa'azi dan ya gane ya aiki, Allah yana taimakonsa. Kun gane ko? Shi yasa da yawa za ga sahabbai da suka yi imani, ya musuluncin su ya kasance. Za ga musuluncin su ya kasance wato abu ne wanda yake mai ban sha'a kowanne. Ka duba kissar musuluncin Umar radiyallahu anhu, ka duba kissar musuluncin Abubakar, dukkan su za ga saboda da gaske suka ji wa'azi kuma da gaske suke so su yi aiki. Sai ga mutum Allah ya datar da shi. Shi yasa saboda dacen da suka yi, Allah ya tun suna duniya sai ya ce musu ne ‘yan aljanna ne. Aka ware kai tsaye mutum 10 bai fito aka ce duka ‘yan aljanna ne. Gane ko? Abubakar, Umar, Usman, Ali, ko ba haka ba? Zubair bin Al-Awwam, Abu Ubaida bin Jarrah, Sa'ad wa Sa'id, ko ba haka ba? Abdurrahman bin Auf, Talha, sewa ko sun cika 10, to 10 sun zo. Sannan akwai waɗanda da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wani dan aljanna ne, wani dan aljanna. To ka gani babu babban nasara shine Mutum ya ji wa'azi kuma da niyyar cewa zai ya saurari wa'azin ne ba dan ya fashion da shi ba, dan ya gyara. Kun gane ko? Allah ya ba mu ikon sauraron qala Allahu qala Rasulu dan mi aiki da shi, ba dan mi adam mun iya shi ba. Wannan shine babban dace. To kaga wannan aya tana nuna cewa, ko in ce waɗannan ayoyi guda uku a jere, ko ba haka ba? Ayoyi guda uku a jere ayoyi ne wanda ya kamata mu dinga tadabburi a cikin su ko da yaushe. Yasa ko wani malamin sunna in ya gama wa'azi, ina jin sa sai an karanta mai ayoyin nan, ko ba haka ba? Sai a fara mai da kai walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, saboda ayoyi ne wanda wallahi ya kamata su dinga ratsa ka. Duk kai a matsayinka na mai da'awa, mai karatu, shin wai duk abin da kake karanta kai banda kai? Nan ba ya shafi munafukai kawai ba. To idan an ce sababin ayar munafukai ko, to akwai abin da ake cewa usulul fiqh, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abin lura a cikin nassi in ya zo, gamuwar lafazin akan ya mamaye ko ina, ba wai sababin saukar shi ba. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ba ya haramta wa banu Isra'ila ko ya ilimi ba da rashin yaɗa shi, ko ba haka ba? Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Sai Allah ya ce ne ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Wannan da wa ake? Banu Isra'ila ne, Yahudawa ne, amma kuma ya tsaya ga Yahudawa. Allah ya ce duk waɗanda suke koye wato ilimin littafin Alƙur'ani da sunna bayan sun san shi, yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda, suna koya abin da Allah ya saukar na shiriya da shiriya ko min ba'd ma bayyanahu linnas, bayan an bayyana wa mutane sai su zo damun daga cikin halayyarsu yuharrifuna al-kalima an mawadi. Ko ba haka ba? Duk mun karanta kwanan nan ma mun karanta wasma sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim, suna karkatar da harshen su wajen karatu duk dan su koyi gaskiya. Wannan duka halayya Yahudu. Shikenan sai mu karanta mu ce waɗannan Yahuda ake nufi banda na yanzu. Ba akwai malamai masu karkatar da nasi ba? Eh, dan abin duniya ai ana samu. A yanzu ma akwai wanda in an je gaban ranka ya daɗe sai a ce ranka ya daɗe, ai wannan maganar bakala malam wani so yake kai ka wuta ya halaka ka. Ai an yi saɓani, akwai maganganun malamai, bai kawo ma sauran ba, ya zaɓa. Yanzu wannan masoyin shi ne wanda duk zai je wajen gaban wani shugaba daga cikin shugabanni ya gaya mai abin da ransa yake so ba abin da Allah yake so ba, su shi da kansa ya san wannan malamin ba masoyin shi ba ne. Wanda zai gaya ma gaskiya qala Allahu qala Rasul ko ta yi ɗaci, wallahi shine masoyinka. Domin shi ne wanda yake so in an je aljanna, in an je lahira ya ganka a sauran aljanna. Shi ko wannan so yake gyara yau ɗinsa, ya gaya ma abin da zai daɗi, ya ce to malam ga wannan, ko ba haka ba ne ba? A'a, to shi ɓoye gaskiya dama abu biyu yake sa mutum ya ɓoye gaskiya. Abu biyu, ko dai kwaɗayi ko kuma me tsoro. Kana tsoron ka faɗi gaskiya me zai biyo baya? Ko da ba ɗaure ka za a yi ba, in ana baka zakka a bar baka, ko ba haka ba ne ba? Ba tsoro ne? Kuma kwaɗayi ya shigo ciki, ko ba haka ba? To haka ne abubuwa biyun nan su suke hana a faɗi gaskiya tun daga wancan lokacin haɗi zuwa yanzu. Amma da mutum ya yi imani da Allah, ya san Allah shine ar-razzaq zul quwwatil matin, ko ba haka ba? Allah shine mai azurtawa. Ba arzikin kowa yana hannun Allah, baya hannun kowa sai Allah. To kaga da mutum ya ji tsoro bai siffantu da halayya ta Yahuda ba. To duk in ka ji halayya an faɗe ta a Qur'ani, ko da an ce suwana ake nufi, an faɗo asbabun nuzul, wannan a karin farko, matakin farko, amma kuma nassin zai mamaya, zai mamaya ya shiga. Kun gane ko? Ya game kowa da kowa. Yanzu nan an ce an yi magana ne, ana magana akan munafiki. To shikenan kai ba munafiki ba ne ba, ba a buƙatar kai aiki da wa'azin da ake karanta. Kai ma da kake karatu ba ka buƙatar abin da ka karanta a al'umma, kai ma ka samu kanka cikin masu bi. Duba ba abin da Allah ya ce, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Eh, Wa ashadda tathbita, kai baka so ka samu wannan, ka samu tabbaci na shiriya, na ƙarfin imani. Wala hadainahum siratan mustaqima, kai baka so ka zama cikin siratan mustaqima? Eh, Allah ya ce da ya zo siffanta mu'minai, allazina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim, a wata ayat sai ya kawo su, za mu zo mu karanta ta. An'amta alaihim minan nabi minan ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Kun gane ko? To kai ba ka so ka shiga cikin tawagan mutanen kirki? Kawai an kawo magana sai ka ce kafiran Maka, to kafiran yanzu banda su ba su shiga ba. In aka zo sai ka ce a munafikan jiya banda na yau. Duk idan nassi ya zo za a karanto sababin nuzul, sai a ce to a farkon al'amari ga abin da yake, amma nassin ya gane duka. Shi yasa ko a lokacin sahabban ai, don ku gane nassin baya tsayawa akan sababin nuzul. Za ku ga, ku duba kissan nan ta ƙarƙashin, mun taɓa kawo ta, ina ga ko bara ko bara waccan, ƙarƙashin wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Cikin sahabbai ai akwai wanda suka ɗauki ma'anar wala tulqu bi aidikum ila tahluka cewa tana nufin kada ka kai kanka ga halaka, kar ka shiga inda zaka mutu. Tunda sun faɗe ta ne a gurin ne, a gurin yaƙi, za a gabza tsakanin kafirai da musulmai, sai wani ya tashi ya shiga shi kaɗai, sai mutane suka dinga ihu suna cewa gashi sai ya kai kansa ga halaka, bayan Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ya sa ɗaya daga cikin sahabbai shine Abu Ayyub al-Ansari yana gurin, sai ke cewa kai ku mutane kuna ƙoƙarin sa wannan ayar ba a gurin sababin nuzulin ta ba. Sai ce wannan aya mu akan mu ta sauka, mu ɗan Madina. Abu Ayyub mutum Madina ne, ya ce me yasa ayar nan ta sauka akan mu? Da mun kasance muna ciyarwa, mun taimaki manzo sallallahu alaihi wasallama, mun taimaki addinin Allah, mun taimaki ɗan uwanmu muhajirun, ko ba haka ba? An yi hidima, an yi hidima, to yanzu musulunci ya samu ƙarfi, sai muka yi shawara, annabi bai sani ba sallallahu alaihi wasallama, sai muka ce to yanzu tun da dai mun taimaki addinin nan, mun ciyar da dukiyar, an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari, to yanzu mu rufe bakin aljihu, mu ɗan zuge bakin aljihu, yanzu mu ɗan bar ciyar wannan, mu ɗan dawo da komaɗan mu ɗan dukiyar mu ta ɗan ƙara ƙwari. Sai Allah ya sauri wato ya saukar musu da wannan aya dan ya dawo da hankalin su, ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kenan kame dukiya ka damƙe ka ɓoye ka je kai kwanti buloke, wannan zuwa ne ga rai ga halaka. Domin mai rashin ciyarwa, to aya kaga ta sauka ne akan rashin ciyarwa, mutum ya riƙe dukiya ce bari yanzu ya ɗan dakata a jira wani lokaci sai a tafi hutu. To ka sani ko a can a hutu sai ka zarce, a'a ka ci gaba da ciyarwa. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce saboda mun yi nufin mu yi mugun abu, mu ɓoye dukiyarmu mu daina ciyarwa, ba kuma sun daina gaba ɗaya ba fa, wai za su ɗan ƙara taruwa. Sannan kuma fa sun yi masu yi ne, su ma sun yaka ɓoye, sai Allah ya saukar da wala tuqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku ci gaba da kyautatawa, ku kyautata, Allah yana son masu kyautata. To ka gani tun a can ana ɗaukan wani mutane, wato sahabbai suna ɗaukan sababin nuzul su yi aiki da shi ba na wannan abin da ya sauka ba, saboda sun gane cewa mai al'ibratu bi umumin lafz, abin lura ana so a yi a bi aya akan abin da duk in ya zo za ta iya shiga, ba la khususu sabab, kun gane, ba wai a batta inda a keɓance ta kawai saboda wa ta sauka ba. Kun gane ko? Yanzu kawai sai a bar suratul abin nan Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba, a ce iya shi kawai za ta yi aiki a kansa, saboda shi ne manza Allah ya soki manza Allah, Allah ya mai masa da martani. Yanzu shi kenan sai mu ce yanzu daga bayan shi, tunda shi kaɗai ne ta sauka a kan shi, wani ba za ta iya aiki a kan shi ba? Za ta iya aiki a kan duk wanda ya soki manzo. Haka nan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna shani aka huwal abtar, lalle wanda yake sukanka shine mai yakkakken baya.
Kun gane ko? Wannan ta tsaya kawai ga wanda ayat ta sauka akan su, su ne Qurayshawa da suka ce ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda sun kare, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya bar duniya ma ambatan shi shikenan, an daina ambatansa saboda ƴaƴansa maza duka sun kare. Ibrahim ya rasu shine, sannan a wancan ya rasu Abdallah da sauransu. Yanzu ƴaƴa mata su kuma daman ba sa shugabanci a musulunci. To shi kenan yanzu ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare. Kaga suka ce ga manzon Allah. Sai Allah ya ce inna shana aka huwal abad. Bayan Allah ya jero wasu ɗaukaka da matsayi da gala gala da Allah ya ba manzon Allah, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kaga wannan yana ƙara darajar manzo. To duk wanda ya soki manzon Allah sai a ce masa inna shani'aka huwal abtar. Ko a yau ne kai ne mai yankakken baya, kai ne ɗan hasara. Bari maka Hausar mutanenmu na can haka, ko ba haka ba? Eh mana, duk wanda ya wannan shine hasararre. Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda yayi wa Allah biyayya, yayi wa Allah da'a, war rasula kuma yayi wa manzo biyayya, to wa'annan fa ulaika ma'a allazina an'ama Allah, suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Kun gane ko? An'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya ni'ima a kansu. Su waye wanda Allah ya ni'ima a kansu? Minan nabina. Wannan min din ba wai min bace tabi'idiyya, ba wai wasu daga cikin wato annabawa ba, a'a, bayaniya ce daga cikin annabawa, wato waɗanda Allah ya ni'ima a kansu na daga annabawa, ba wai wasu sashi na annabawa. Kakkace to kenan akwai wasu annabawa da Allah bai yi ni'ima a kansu ba. Asal lugha Arabiya da yan shuba da yan ta'adda masu suka, mustashriqun, masu sukar ayoyi ta hanyar lugar larabci, to sai ka ce musu larabcin ma ba ku gama sani ba, min nawa ka sani, ko ba haka ba? Sai ka ce min wannan bayaniya ce, tana bayani ba tana nuna wani sashi ba. Kun gane ko? Wato za su kasance tare daga wato daga annabawa. Kun gane ko? Wanda Allah ya ni'ima da gare su, minan nabiyina, na daga annabawa, wa siddiqina, da kuma siddiqai. Kalmar nabiyina za ku ga da'iman a cikin Alkur'ani bayan nabiyina sai siddiqina ta zo. Shi da suka ce to babu wani matsayi bayan annabta wato sai siddiƙanci. Shi yasa malamai suka ce da fa akwai wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da sayyidina Abubakar. Dan shi a aya in ka zo wasu siddiqina, shi ne siddiqi na farko da ake sa. Domin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance wato an masa wannan laƙabi da Abubakar Siddiq saboda yawan gaskatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi baya jiran annabi ya ce saboda kaza. In dai annabi ya ce kaza, zai zo ya tara a ce ai annabi ne ya ce kaza, ya ce ba shi ne ya faɗa, ce shi ya faɗa, ya ce a haka ne, gaskiya ne, na yarda. Shi yasa ya ci wannan suna as-siddiq. Kun gane ko? Shi yasa shi ne ma farkon wanda ya gaskata shi cikin maza, ko ba haka ba? Kaga as-siddiq ne. Shi yasa kuma wannan ku duba, wato in kana alkhairi ko Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ka ba. Sayyidina Abubakar sai ya kasance saboda alherinsa, sifarsa sai ta danne sunan shi. Ba kowa ya san sunan Abubakar ba na gaskiya. Abubakar ba sunan shi ba ne, Siddiq ba sunan shi ba ne ba. Yaya sunan shi yake? Sunansa Abdullah, afwan, Usman Abdullahi Usman bin Abdullahi bin Usman ne. Abdullahi babansa ne Abu Quhafa Usman. Eh, kayi ka juya, kayi Faransai. Eh, Faransai sunan mahaifi a bawa mutum ko? To Usman, Abu Quhafa shine Usman. Shi kuma Abubakar shine Abdullah. Abdullahi bin Usman. Amma sai shahara da Abubakar bin Abu Quhafa. Shi ma Abu Quhafa ya musulunta, musulmi ne, sahabi ne, amma shi ma bai shahara da Abu Quhafa. Abu Quhafa alkunya ce. Suna kuma Usman. Kenan kaga alherin Abubakar sai danne sifarsa, sai ta danne ma sunan shi, sunansa Abdullahi. To sannan ana yi masa laƙabi da alkunya da Abubakar. Wasu suka ce saboda manzon Allah tun duk matan da ya aura zaurawa ya aure su, amma Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar ita kaɗai ce ya aure ta budurwa. Kun gane ko? To shi yasa ake masa wannan alkunya da Abubakar. Kenan sai ya zamto Abubakar alkunyarsa, sai ya zamto As-Siddiq sifa ce gare shi kuma ta zamto laƙabi gare shi. Sifa kuma laƙabi, ko ba haka ba? Sai zamto Abdullah shine sunansa, wato bini Usman. A nan tunda mun shigo falalar Abubakar, inda magana Siddiqi na farko wato shine Abubakar, ko kafin mu zo Siddiqi, annabi na an ce minan nabiyina, daga cikin annabawa, to dukkanin manzanni annabawa ne, amma ba dukkanin annabawa ba ne manzanni. Wannan sai ku ɗauka al-rasulu a'am minan nabi. Kun gane ko? Manzo ya gane, manzo duka manzo annabi, amma ba duka annabi ba ne manzo. Kun gane ko? Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ne kuma annabi ne. Annabi Ibrahim manzo ne, annabi ne. Annabi Musa manzo ne, annabi ne. Annabi Isa manzo ne, annabi ne. Sai na kawo muku su a jere, ulul azmi na rusul. Annabi Nuhu alaihi salam farkon manzo a ban kasa, kaga annabi ne. To akwai kuma inda annabawa ne ba manzanni ba. To sai nan Allah subhanahu wata'ala sannan kuma ishara ga abin da ake cewa wai shi annabi, bambancin annabi da manzo, shi annabi an turo shi wai an aiko shi amma ba a ce ya gaya kowa sako ba, ko mata shi. To wannan magana ce munkara, magana ce wacce take bata da asali. Annabi yadda aka turo manzo ya wa'azi da sako, shi ma an turo shi. Abinda suka ce kawai annabi ba lalle ba ne a bashi littafi nasa na kansa mustaqil, za a iya cewa yayi amfani da shari'ar littafin annabin da ya gabace shi, kamar yadda Annabi Musa da ɗan uwansa wa Harun a lokaci ɗaya suka yi zamani, ko ba haka ba? Kaga littafin da aka ba Annabi Musa shine Harun zai aiki da shi, wallahu a'lam. To magana cewa annabawa ba a aiko su ba, ba a ce su ba a aiko su da sako ba ma, ko matarsu ba a ce ba, mun rusa ta ko? To ga dalilin da yasa muka rusa ta. Cikin suratul Baqara Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai ce me? Mubashshirina wa munzirina. Annabiyina mubashshirina wa munzirina. Ka gani Allah ya turo, sai ya turo annaba, sai ce me? Sai kawo sifa mubashshirina, suna masu bishara. Me bishara? Ba sako ba ne ba, ba wa'azi ba ne ba. Wa munzirina, suna gargaɗi. Kaga annabawa kuma aka ce, kenan kaga annabi shi ma an turo shi da me? Da gargaɗi da bishara, kenan an turo shi da sako. To yanzu sai mu dawo maganar mu da muka abin nan as-siddiq, muka ce farkon wanda zai shiga a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidina Abubakar as-Siddiq. To daga cikin falala ta sayyidina Abubakar, wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce masa ya Rasulullah, wa ka fi so? Sai ce wato Abubakar. Afa sai ce Aisha. Sai aka ce cikin maza, sai ce Abuha. Ka gani, an tambaye shi wa ka fi so, ya ce Aisha, ummuna Aisha radiyallahu anha. Sai aka ce a ba cikin mata ba, sai ce Abuha. Waye Abuha? Babanta shine Abubakar. Kaga ya samu wannan falala. Kun gane ko? To sayyidina Abubakar, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi kariya sosai, saboda me? Abubakar ya Saddaka, ya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ba da rayuwarsa. Ko da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Abubakar a garin Hira duk zai yi yadda zai kore annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani rami da yake ganin akwai wani abu da zai fito ya sari manzon Allah na miciji ko wani kunama ko wa, zai toshe da kafarsa. Zai yi duk abin da zai ka annabi ya taɓa. Komai ya zo, in kuna neman imani na gaske, to sai na su sayyidina Abubakar an je ƙarshe. Duk ya yadda komai ya same shi, shi dai menene kai ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka koma sira kana jin kissoshi na sahabbai, za ka yi kuka in kana da imani. Kana cewa wai mu su wane ne, wai mu me muke yi, me muka yi? Saboda imani da irin taimakon da suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya taɓa kawo dukiyarsa gabaki ɗaya, ya ce ga ta nan manzo Allah ya aiki. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. In dai Allah shine mai azurta, to zai azurta su. San manzon Allah da bin manzon Allah kuma in sun yi za su samu nasara, Allah zai taimake su. Kun ga kenan kamar ya ce na ban musu littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da ban Allah ya riƙe ni khalili ba, ba daɗai da na riƙi sayyidina Abubakar ba daɗai. Ba daɗai wata mukami ne wanda duk duniya mutum biyu Allah ya riƙa gare su, daga Annabi Ibrahim alaihi salam sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kaɗai ne suka samu wannan matsayi. In za ka fassara badaɗai da Hausa kai sharhin ta a gane, sai ka ce soyayya ta musamman, soyayya ta ƙololuwa. Shine wato Allah ya ce wattakaza Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙi Annabi Ibrahim badaɗai. To haka nan ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam badaɗai ta hanyar hadisi annabi ya ba mu labari. Sayyidina Abubakar shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana raye ishara zuwa gare shi cewa ya riƙe shugabanci, ya jagoranci koda na addini. Malamai suka ce tun da annabi ya ɗora shi ya jagoranci sallah, ya ba shi dama, ya aminta da shi a jagoranci na addini, to ai kuma min ba da aula a amincewa mutum a addini, to me kuma rayuwa, me shugabanci? Wata mata ta zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi magana, sun tattauna, za ta tafi. Sai ta ce ya Rasulullah, in na dawo ban same ka ba, wurin ma zan zo? Ya ce ki nemi Abubakar. Dukkan wannan yana nuna matsayin sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shine ya aura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Issa Aisha, wanda annabi ya fi so. Sayyidina Abubakar shine wato da shi da Umar su suka aka tsabarin manzon Allah yake tsakaninsu. Wannan duka wato ya ishe ka ka gane matsayin sayyidina Abubakar. Allah ya ƙara masa yadda. Dattijan arziki ya ba da rayuwarsa don ya ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka ce za mu koma tarihin sayyidina Abubakar, to tafsirin ma zai tsaya akan sayyidina Abubakar. Amma ina maka ishara da littafin a Suwar min Hayatis Sahaba. Littafi ne wanda yake an yi shi da ɗai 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 ana ɗiban sahabbai kamar 10 sai a yi bayani a kansu. Amma an samu wani malami ya haɗe su ya cikin mujalladi guda, ya haɗa guda 8 ko Suwar min Hayatis Sahaba. In kana karanta kowane sahabi ka zo kansa, wato sai ka ji kamar shi ne ya fi kowa. Su tarihin sahabbai ko daga kana karanta tarihin wani sai ka ce wannan ai daga shi babu wani wanda zai wuce shi. Amma in ka zo kan wani kuma sai ka ce a'a, saboda da gaske suka yi imani, da gaske suka wato yi wa musulunci aiki. Ina mai baka shawara, in ka samu wannan littafi ka je ka karanta abin nan ɗin Sayyidina Anas ɗan Malik, sai ka zub da hawa. Ya haɗuwar shi da manzan Allah, ya mahaifiyarsa ta yi suluba ta ba wa manzan Allah shi, me yake faɗa yake wa kansa kirari. Ƙarshe yake cewa ina alfahari in je ranar alƙiyama in tashi ina ji ana cewa khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Irin tausayin da manzon Allah ya nuna masa da rukon da manzon Allah ya masa, sai ka ce wato Ka ga falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga falalar sayyidina Anas ɗan Malik. Waɗannan abin da yasa yake da kyau mutum ya dinga karanta rayuwar sahabbai da rayuwar magabata, wallahi a nan ne shirya take. Duk abin da kake in kana so ka zama nagari, in kana karanta waɗannan, to za ka gane duniya ba gurin a more ba ne, ba gurin sakankancewa ba ne ba, za ka ji rayuwa mai daɗi. Kamar in kana karanta kamar sai ka ga gani dakacin kamar za ka hango aljanna. To kaga wannan rayuwa ita ce mai daɗi, rayuwa ta imani, hayatul imaniya. Kun gane ko? Rayuwa ta imani. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya haɗa mu da su a ranar alkiyama, ya haɗa mu da su a aljanna. Allah ya sa mu kwatanta aiki irin nasu. Radiyallahu anhu. To minan nabiyina, duk wanda yi wa Allah biyayya, yi wa manzo biyayya, to ga abin da Allah zai masa na sakamako, shine zai sa shi tare da annabawa da shahidai da siddiƙai, sannan shuhada. Shuhada su ne suke biyo baya wa siddiƙai, su ne duk ashahid shine wanda na farko, shine wanda zai je yaƙi fi sabilillahi, ba dan ya je ya nuna damatsa ba, ya nuna ƙwanji da ƙarfi, ba dan ya je kare ƙasarsa ba kawai, ba dan ya je kare ƙabilarsa ba kawai, ba dan ya je ya kare wato shugabansa ba, a'a, wanne ne mai jihadi dan ɗaukaka ma Allah? Shine wanda ya litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan ya kasance la ilaha illallah ita ce a sama. Wannan shine shahidi wanda in an kashe shi a gurin wannan fafatawar ya samu shahada a matakin farko, wanda aka kashe shi a gurin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Sannan akwai waɗanda za su biyo bayansa na shahidi. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna akwai shahidai wanda ko da ba a gurin yaƙi suka mutu ba. Kamar suwa? Kamar mutumin da ciwon ciki ya kashe shi, hadisi ya nuna shahidi. Kamar wanda wuta ta ƙone shi, kamar wanda ruwa ya ritsa da shi, kamar wanda gini ya faɗo masa, garu bango ya faɗo masa, duka an sa su cikin shahidai. Kamar wacce ta zo haihuwa ta mutu, duka an sa su cikin shahidai. Kamar wanda tarin fuka, irin wannan tarin ya kashe shi, shi ma hadisi ya nuna yana cikin shahidai. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance akhiru kalamuhu la ilaha illallah da kal janna, ita ma kalmar shahada ce, shi ma wanda ya cika da la ilaha illallah yayi shahada. Kaga duka waɗannan manzila ne na shahidai, amma ba su kai wanda aka kashe ne a gurin yaƙi, amma su ma sunan su shahidai. Kuma abin da zai ƙara ƙarfafa maka wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi yake cewa man sa'ala Allahu shahadatan ko au kama qala alaihi salam, duk wanda ya roki Allah shahada to Allah zai sanya shi ba zai mutu ba sai ya samu shahada, sai ya samu matsayi na shahada, walau mata ala firashi, ko da ya mutu akan shimfiɗarsa. Kenan kawo ko da ya mutu akan shimfiɗarsa sai Allah ya sanya ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakal janna aw kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda ƙarshen kalmar sai kasance la ilaha illallah to shi dan aljanna ya shiga aljanna. Allah ya samu daga ciki. To wannan su ne shuhada, kun gane ko a taƙaice. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce was-salihin, da kuma mutanen kirki. As-salih shine bayan ya zama ya mutumin da wato ya gyara zuciyarsa, yake ƙoƙarin yin aiki a zahiri da baƙuninsa daidai. Kun gane ko? Baya yi a ce idan ya tafi inda ba a san shi ba, ko garin da ba a san shi ba, ko gurin da ba a san shi ba, ya aikata ɓarna. Wannan ba salihi ba ne ba. A'a, shi salihi yana aikata tsoron Allah a duk inda ya samu kansa. Kun gane ko? Shine salihi, mutumin kirki kenan. To kaga malamai suka ce nan a usulubi na Larabawa, in ana so a kawo matsayi Ana fara da na ƙasa ne a yi sama ko? To menene yasa a nan maimakon a fara daga ƙasa sai aka fara daga sama a wa ƙasa? Eh, bari mu je ƙarshen ayar. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, yayi kyau, yayi wato yayi kyawu ya kasance waɗannan tawaga su ne wato abokananka na tafiya. Wannan jerin gwano da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, a ce kana cikinsu, to madalla. Wa hasuna ula'ika rafiqa, yayi kyau ga waɗannan abokanan tafiya. Kamar ka ce madalla da kyakkyawar wato maƙotaka, ko kuma madalla da kyakkyawan kyawun wato abokanai waɗanda suka kasance daga cikin annabawa da manzanni da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Kenan hasuna yayi kyau, kaga sai a kawo shi fi'il mabni lil majhul, kun gane ko? Ko kuma al fi'il allazi lam yusamma fa'ilu, kenan ya kyautata, kun gane ko? Yayi kyawu ya kasance waɗannan tawaga su ne abokananka a aljanna. Shine mala ya ce rifaqun fil jannati bi an yastanta fima fiha bi ru'yati wa ziyaratihim wa huduri ma'ahum, wa in kana mufarriquhum fi darajat al-aliyah بالنسبة إلى غيره. Yace mala ya ce madalla ko kuma yayi kyawu da wannan tawaga wacce take aka saka a cikinta in kayi da'a da Allah da manzansa. Yayi kyawu irin wannan abokantaka wacce zaka yi da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Yace domin ka samu kanka a cikin aljanna kana tare da waɗannan, kana jin daɗi ne. Yace tare da cewa ba masaukin ku ɗaya ba, domin aljanna darajat ne. Kun gane ko? Shi yasa ma suka ce akwai ta'addanci a cikin addu'a da mutane ke ka ce ya Allah ka bani aljanna ta can sama sama, ta can sama sama ta suwaye? Ta annabawa ce. Kai dai ka nemi aljanna firdaus, ko ba haka ba? Amma kana ta san sama sama a saka a wani a wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? To duk inda aka kai ka aljanna kuma babu can babu kyashi. Duk inda aka saka babu cewa wannan talakan aljanna kun san me zai samu na ƙarshe. Bari maka da yadda zaka gane darne na aljanna. Ka san me da Allah zai ce? Ka raya a kwakwalwarka duk abin da kake so. Hadisi ne ingantacce, wannan hadisin da annabi ya faɗe shi sai da ya dariya. Ka kawo a kanka, muna cewa da larabci khayal muke cewa, ka dinga shimfiɗa wasu tunani na gaira ba dalili, ka ce a ce dai ya zama a ce a cika min ya mai da dola, irin wannan abubuwan ba wani ai wannan haukan yana ɗaukan mutum wani, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce ka kawo abin da duk yake a zuciyarka, ka ce kana so, za a baka. Sannan za a baka duniya so 10, ninki 10 na duniya, ba ninkin Yamai 10 ba, ba yankin Amerika 10 ba, ba yankin Saudiya 10 ba, yankin duniya so 10 bayan tunanin kwakwalwarka za a baka su. Da manzo Allah ya faɗi wannan hadisin sai ya dariya. Wannan shine na ƙarshe a aljanna, na ƙarshe, na ƙasa na ƙarshe shine za a ba wannan. To wannan ya za me to ina shi yasa Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Babu min kubarci aljanna, babu cewa wannan abin aka bani ina son naka, babu shi ma an cire shi ma a zuciya. Allah subhanahu wataala ya kai mu aljanna. Allah subhanahu wataala ya sa muna daga cikin wanda za su da'a ga Allah da manzansa, mu kasance cikin wannan tawaga. Shine Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, wato tawaga ta yi kyawu, tawaga ta waɗannan jerin da aka yi to ta yi kyau. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su shiga cikin wannan tawaga, wato ta annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Mun gane ko?
To shi yasa shi kansa Allah da ya kawo wannan sai ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, wato tawaga ta yi kyawo idan ta kasance tare da annabawa da shahidai da siddiƙai da salihin, afwan, da shahidai da salihin da mutanen kirki. Allah ya sa mu daga ciki. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah subhanahu wata'ala ce zalika fadlun min Allah. Wannan zalika fadlun min Allah. Ko zalikal fadlun min Allah. Zalikal fadlun min Allah. Wannan falala ce ta musamman daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Wa kafa billahi alima, ya isa Allah ya zanto masanin dukkan komai, ya ba da shaida dangane da abin da bayi suke aikatawa, kuma ya san.